بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da zama wannan majalisi domin mu gabatar da namu ra'ayi daga cikin ra'ayoyin musulmi 'yan uwa dangane da abin da ya shafi wannan zama da aka shirya, wato a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan Kano, Sheikh Abdullahi bin Abdullahi, His Excellency Abdullahi Ganduje, Khadimul Islam. Muna jinjinawa akan wannan. Bayan haka, kamar yadda bayanai suke ta tashi akan abin da ya shafi dakatar da wannan muƙabala, muna bayyanar da namu matsayi akan wannan dakatarwa ba ta dace ba. Akwai kuskure ga wannan dakatarwa ga wannan muƙabala. Tare da cewa a ra'ayoyi ƙofar su buɗe take ga kowa ya bayyana da gwargwadon abin da ya fahimta da mahangarsa. Dalili kuwa shine wannan muƙabala gwamnatin Kano ta tsara ta, ta hitar da bayanan da ya sa ta karɓe ta akan na farko, malaman Kano sun haɗu sun yi rubuta ƙorafinsu rubuce, sun ba da dalilansu da na audio da na rubutu zuwa ga masarauta, zuwa ga wato gwamnatin Kano akan ta kama karance-karancen Abdul Jabbar Nasiru Kabara Birki bisa ga cin zarafi da tozartaswa ga malaman musulunci, balma ga sahabbai, balma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yin fassarori ga hadisai waɗanda wannan fassarar ba a samu wani malamin musulunci magabaci, la insun wala janun, da ya taɓa wannan fassara da Abdul Jabbar Nasiru Kabara ke wa hadisan Annabi ba a cikin Buhari. Kuma ya yi fassara ce ta son rai, ya ce Buhari ya ce. Kuma in ya ce Buhari ya ce, kuma ya dawo ya zagi Buhari, ya kira shi munafiki, ya kira shi zindiki, ya kira shi nasibi maƙiyin gidan Annabi. Ya ƙara gaba, ya koma wajen sahabi, ya ce sahabi wane an ce ya ce. Kuma bai tsaya ga cewa ya ce cewa sahabin ma ya kuskure ba, a'a, ya sake la'antarsa, ya tsine mai, ya ce mai nasibi maƙiyin gidan Annabi, ya ƙara gaba. Ya wuce har rashin arzikinsa ya kai sa ga ainihi taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffanta shi ga siffofi miyagu waɗanda ba a samu fassara ga wani magabaci la insun qablahu wala jan. Malaman Kano sun haɗa wannan ƙorafi sun kai gudun wasu abubuwa da ke iya biyowa baya, cewa hukuma ta shiga ciki. Alhamdulillah, hukuma ta shiga kuma ta yi aikin da ya dace na dakatar da karance-karancensa domin ceton imanin al'umma. Wannan mataki ne mai kyau, Allah ya saka musu da alheri, Allah ba su ikon girbarsa duniya da lahira. Bayan wannan, shi Abdul Jabbar, bayan an yanki wannan hukunci gare sa, an fara ɗaukan mataki, kuma ya fahimci cewa babu shakka gwamna a shirye yake ya kai kowane irin mataki tsakanin ne da shi domin wato kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdul Jabbar ya ɗauko wata yaudara sabuwa, ya nemi ya garkuwa da malaman Kano, ya laɓe ƙarƙashin inuwarsu cewa a haɗa shi zama da su. Tare da cewa kwanakin baya karatun da muka yi, mun yi bayani cewa wannan mutumin ba jarumi ba ne wajen a tattauna da shi ta ilimi. Kuma dalili ya nuna saboda masu neman an ja wutsiya ta har an gaji, ya hito cikin ramin da yake ɓoyewa yana ƙarya, ya ce ya kira kowaye a zaburo a yi a ja burgi ne, a ja wutsiya ta har a gaji ya hito, ya ƙi hitowa a kan a yi muƙabala da shi. Amma yanzu da ya fahimci ya takalo hushin mai girma gwamna, kuma ya ga alamar hushin ya fara tasiri a kansa, da yake ba tsoron Allah yake ba, sai ya nemi cewa da a bari ya zauna da malamai don ya kare hujjarsa akan tuhumar da aka yi masa.
Wannan mataki na farko na kauce ma fushin hukuma. Hukuma bisa ga babin adalci ta karɓi cewa ta karɓi abin nan ƙorafinsa. Ta karɓi ƙorafinsa akan a zauna da shi. To sai ga shi daga baya wasu maganganu sun ɗora fitowa. Abin da muke ganin rashin dacewa da cewa wannan muƙabala a jaye ta shine, na farko, gwamnatin Kano ta ba da sati 2 cur a je a yi kimtse-kimtse, a zo mata da rahoto, mai abin cewa ya ce ya shirya. Aka kwashe sati 2. Malamai a ɓangaren Ahlus Sunna ta kowane janibi, bi ma'ana ɓangaren ɗariƙa ne ko ɓangaren izala ne ko salafiya, da ke zaune nan ƙasar suna sane, kai har ƙasashen da maƙwabtan Najeriya suna sane da abin da ke faruwa tsakanin Abdul Jabbar da malaman Kano. Aka share sati 2 ba wani malami da ke jagoran wata ƙungiya da ya fito ya ce muƙabalan nan a saurara mata. Ba mu same shi ba, in ma ya fito mu ba mu ji ba. Ba wata ƙungiya da ta fito ta ce ba hannunta ciki. Har sati 2 nan sun ka ƙare. Aka zawo aka haɗa, aka ce to an sake ba da wani sati zuwa ranar Lahadi za a yi zama. Malaman nan suna saurare, ƙungiyoyin nan suna saurare. Ba su tashi hitowa cewa ba su gamsu ba ko ba hannunsu sai lokacin da sati, abin nan kwana 2 zuwa 3 a zauna. Sai ga Jama'atu Nasril Islam sun hito da sauran malamai cewa wannan zama ba su ganin dacewarsa. Allahumma illa ɗaya daga cikin wasu daga cikin malamai da suka nuna kamar irin shi Dr. Ahmad Gumi, Dr. Ahmad BUK da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa cewa suna ganin babu hikima ciki, tare da cewa su karan kansu lokacin da suka faɗi wannan, mafi yawan malamai ba su goyi bayan su akan wannan fahimta ba. To sai ga maganganu na ta fitowa cewa a'a, kaza kaza kaza. To mafi yawan dalilan da suka kawo waɗanda mu muna kallon su shubha. Idan ce shubha, dalili za a zo da shi ƙawa dalili, amma hakikani ba dalili ba ne. Na farko cewa idan aka zauna da Abdul Jabbar an girmama shi. Zama kala kala ne. Duk lokacin da ake zama da mutum an san zama kala kala ne. Akwai zaman da za a yi wanda yake zama ne na tozartaswa. Akwai kuma zaman da za a yi na girmama mutum. Mutumin da ya zo da shubha wadda take ta girmama har tana taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce za a zauna da shi har wani ya yi tunanin in an zo zama da shi wurin don su da wane da wane sun halarci wurin kamar an girmama shi. Babu shakka ba maganar girmamawa ciki. Zama ne wanda halartar su wurin zaman yana nuna girman laihinsa a cikin wajen al'umma. Yana nuna ya aikata laihin da har sai da ta kai irin su Sheikh wane da shugaba wane suka halarci zaman tattaunawa da shi domin girmama janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zuwa aka yi wajen don a girmama shi ba. Ba wani abu da zai karantar da mutane wanda zai sa wata kima ce ta taso ba. Wannan tunani ma ga mai yin sa yana da alamin cewa shi yana ganin kamar tare da maganganun da Abdul Jabbar ya faɗa yana da abin cewa a cikin musulunci. Wannan ya nuna akwai mugun tunani ciki. Saboda haka zama ne na ƙasƙanta shi, zama ne da zai ƙasƙanta. Kuma har za a kai a ce saboda zama da Abdul Jabbar akan kasassaɓar da ya yi, har ta kai ga gudan sarkin musulmi ya zo sai da an kai zama da shi. Wannan tarihi ne mai kyau. Cewa sarkin musulmi ya halarci wani malami da aka taɓa yi a wannan ƙasa ya ci zarafin annabi, har ta kai ga sai da sarkin musulmi ya tattaki daga Sokoto ya zo cikin garin Kano aka zauna da shi don a tabbatar da wannan malami a taka masa birki. Wannan ɗaukaka ce a wajen sarkin musulmi, ɗaukaka ce a wajen duk wani shehin da ya magana, sannan zilla ce mai girma a wajen shi Abdul Jabbar bayan zillar da zai haɗuwa da ita da kashin hujja ga waɗanda zai zama tare da su. Saboda haka magana cewa halartar wane da wane, da mutuwa yayi an ka ce a zo a yi mai sallah, sarkin musulmi ce ba zai mai sallah ba, sai mu ce Allah ya ƙara maka girma.
Na'am.
Da Abdul Jabbar ya mutu an ka ce shehu wane zo ka yi mai sallah, ya ce saboda za ka halarci sallah wannan zindiki ba, sai mu jinjina ma. Amma mutum ya ci zarafin annabi, za a zama da shi, an alhormantar da shi, ka zo don a ƙara duniya ta ga girman har cewa irin ire-iren ku kuna wuri don ku tabbatar da cewa haƙƙin annabi an ɗauki abin da ya dace, sannan a yi tunanin zai samu girma irin wannan. Babu shakka akwai gurgun abin nan a mahanga, a wannan mahanga. Na biyu, shubha ta biyu na cewa ana maimaita ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka bai kamata a watsa wannan alfashar ba a cikin jama'a da sauransu. Saboda haka sake zaman da za a yi da sunan muƙabala ma kamar ƙara watsa wannan abu ne. Ita ma wannan shubha ce, ba hujja ba ce. A iyaka abin da muka fahimta. Menene zaman ta shubha? Saboda ai kusan mafi yawan wanda ya ji karatun Abdul Jabbar ba majalisin karatun sai je saurare shi ba, a midiya ya gani. Idan za ka shiga YouTube ɗinka za ka ga Abdul Jabbar kaca-kaca yana nan cikin YouTube yana watsa da wani. Za ka shiga Facebook ɗinka za ka gani, za ka shiga WhatsApp ɗinka za ka gani. Idan kana in har zama a je Kano a zauna da shi shine yaɗawa a karama kalla, ya riga ya watsa. Ya shiga YouTube, ya shiga kafafen intanet gaba ɗaya, ko ina ka shiga Abdul Jabbar. Kuma wannan zagin da aka son a zauna da shi nan a warware shi, ya riga ya shiga shi, kuma ya zafi shi, kuma duniya tana nan tana kallo. Saboda haka akwai bambanci, zama ne za a yi don a warware wannan illat. Tana da bambanci lokacin da aka faɗarta, kuma lokaci guda ana tabbatar da abin da a gaskiyarta. Ba wai maimaita ta za a yi a sake ta, waccan da an ka maimaita aka saka baka tare ta ba. To yanzu ita ce aka son a san idan an maimaita ta a warware zare da abawa ga waɗanda an can suna sauraron ta gurɓatacciya. Shi da hikima, ba wai a tara mutane dai a ce an zagi janibin annabi da sauransu. Kuma wannan bai saba ma ko usulubi alƙur'ani ba. Saboda duk abin da ya faru ga ƙazafin na Aisha Allah da ita, abu ne da ya faru can a wani lokacin tahiya akai, ba ma kowa san abin ba. Amma Allah subhanahu wataala ya zo ya faɗi yadda abin ya kasance, Allah ya fallasa ma duniya, gashi nan muna karantawa, amma kuma an ka biyo da martani. Shine usulubi mai kyau. An faɗi bannat kuma an ka biyo da martani, an ka walwale ta. Don haka wanda duk zai ɗauka wancan dama cikin zuciyar shi a ciki akwai ƙaiƙayi, dama yana da tashi manufa. Amma mai nufin Allah da an ka faɗa mai wannan laifi kuma aka walwale masa shi cikin zuciya. To wannan walwala shi ne ake bin bashin malamai a wani lokaci su yi, kuma shi ne ake son a yi da zama da shi, shi da ya faɗe ta kuma shi ya nemi wannan alfarmar, kuma za a zauna da shi don a wayar da kanun maslahar ta wayar da kanun al'umma ita ce gaba, ba maslaha a yaɗa ba, saboda yaɗuwar ta riga ta yaɗu a kan makalla. Ta yaɗu ko ina, duk inda baka tunanin ta shiga ta gama shiga. Maganar zama da Abdul Jabbar a ce lokacin nan zai yaɗa shi, wannan ba gaskiya ba. Ta riga ta yaɗu. Don haka maganinta shine annoba idan ta yaɗu a zo a sa a yi maganinta, kuma babban hanyar maganinta shine a tuƙaƙe shi. Saboda haka tunanin mutum ba zai zo mai ga wannan ba sai lokacin da shi yana ganin kamar ko da an zauna da shi yana da abinci ba, ko yana da wata hujja da sauransu, wanda yake ba wata hujja. Saboda haka tun da ya watsa guba kuma ga masu maganin guba sun zo, a bari su yi maganinta. Wannan kenan. Na uku, muna ganin jinkirin malamai su hito su yi bayani yana cikin wani takazili ne na musulmi. Domin da tun farko farko da su jama'atun Nasril Islam duk wasu waɗanda za su magana sun zo sun nuna cewa kada a yi. Haɗakan manyan malamai ku hito ku ce kada a yi tun tashin fari. Amma an ba da sati 2 ba a ce ƙala ba. An sake ba da wani sati ba a ce ƙala ba. Masu shiryawa an tsara su sun shirya shirye-shiryen su domin su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo an shaya daga tsakanin tauhidi da zindiƙanci. Tawagar zindiƙai ta shaya ta daga. Tawagar masu tauhidi da kare manzon Allah sun shaya daga. An hito hilin daga cikin tawaga. Tara aljama'ani ana batun a fafata. Sannan ku hito a ɓangaren musulmi ku ce ba da ku ba. Kaga wannan ba ku kyauta ba. Kaga ya haifar da irin wannan shi rafa ita ta yi kama da wata dasisa da ɗan Ubay ya yi a yaƙin Uhud. Ko da aka hito da shi Madina bai ce ba a yaƙi da shi ba, sai bayan an hito Hilin daga ya yi ƙoƙarin zabtare wasu jama'a, wanda wannan ya yi tasiri, Ubangiji ya faɗa mana ya yi tasiri ga mu'minai masu imani. Saboda haka duk shawarar da gare ku, tunda an riga an kai matsaya, za a zamta fatawakkal alallahi. An riga an kai matsaya cewa za a yi, saboda haka kuma har an kai ga an shaya daga, an hito za a fafata. Ko kuna shakkan masu kare annabi ba su da gaskiya ne? Ko kuna ganin kamar masu kare annabi Allah zai bari su tozata ne? Ko kuna ganin in ku ba ku iya, kuna ganin kamar su ba su iya ne? Saboda haka ba muhallin ga wannan lokaci ku ce ba da ku ba, saboda an riga an shaya daga tsakanin tauhidi da kafirci. Saboda haka kai a gehen tauhidi in ka zumbule ka karya gwiwa ɗan uwanka, ka rusa shi, tun da har baka ba shi shawara tun farko kada a hito ba, to tun da har an riga an hito an shaya daga, to a bari a fafata. Amma da abin da muka so ga shawarar ku, komin fa'idarta, ku bashe ta kafin a hito hilin daga. Amma tun da kun ka ɓoye ta ba ku bashe ta ba, sai da an ka hito hilin daga tsakanin tauhidi da kafirci da zindiƙanci, sannan kuka hito kuka ce jama'ar tauhidi su saurara. Lokacin da ga maganar zindiƙai suna can suna kabbar kururuwa cewa sun ci nasara. Kaga kun yi takazilin su waɗanda suka hito hilin daga musulmi yan uwanku a wannan mahangar. Ba mu ce shawarar ku ba daidai take ba, amma ba ku ba da ita a mahallinta ba. Mahallin ta ku shine ku hana a hito. Amma tun da an hito an sa rana an yaɗa ma duniya, kowa ya ji, kuma kowa ya shirya, kowa ya hito da kayan yaƙinsa, kuma an hito an sha daga tsakanin masu tauhidi da shirka. Da za a tattauna ala ilimin don a hito Allah ya kunyata maƙaryaci, kuma ba abu ne wanda yake sabo ba. Qur'ani ya faɗa mana. To a wannan lokaci kuskure ne mai girma ka ce ka zumbule ma musulmi ɗan uwanka ka ce baka ciki. Ba daidai ba ne wannan, fahimta ba mai daidaita ba. Saboda haka zaman lahiya kawai shine a bari muna. Muna da yaƙinin Allah ba zai bari ƙarya ta gaskiya ta yi kunya ba. Muna da yaƙinin Allah ba zai kunya ba, zai karɓa, zai goyi bayan ƙarya akan gaskiya ba. Sannan bayan wannan na ƙarshe shine mun bibiyi mafi yawan malaman da suka hito suna waɗannan maganganu. Shin gabanin wannan muƙabalar ba su ji abin da shi Abdul Jabbar yake faɗa game da annabi kafin a yi malaman Kano su yi ƙorafi gare shi zuwa gidan gwamnati? Sun ji abin da yake faɗa ko ba su ji ba? In sun ji, menene su kawo mana kasusuwan na martanin da suka maisuwa masa, tunda ba su jin daɗi su ji an ce an zagi janibin annabi, bai kamata a zo ana faɗin kaza annabi, ko da da mahaifinka ne misali aka ce za a zo ana fallasa abin da ya yi da duniya da sauransu. Wannan kiyasi ba daidai yake ba. Wanda ya zo ya fito yana zagin mahaifinka, yana cewa mahaifinka ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, yana cewa yana da dalili. Sai aka samu wani ya hito ya ce lallai shi kuma a shirye yake ya kare mahaifinka, cewa abin da wancan ke faɗa ga mahaifinka ba gaskiya ba ne, kuma yana da ƙwararan dalilai da zai iya kare mahaifinka. To duk wanda zai tare ni wancan wajen kariyar mahaifina, ni ban gani ya mai adalci. Saboda idan wancan bai yi magana ba, shi wancan ya riga ya yaɗa illa cewa ga abin da mahaifina aikata, ya riga ya yaɗa ma duniya, kuma amaye sun yadda. Saboda haka a bar wancan shi kuma da ya hito ya ce ba gaskiya ba ne zai kare mahaifina, zan yi farin ciki da shi. Zan girmama shi, zan ji daɗi ya kare mahaifina da dalilansa. Allahumma abin da zai sa in hana wancan, sai in na san abin da shi wancan ya faɗa akan mahaifina gaskiya ne. Ta yadda ko da ya yunƙurin kare mahaifina, na san za a ji kunya, don ni na san abin da wancan ya faɗa mahaifina ya yi. To shi kenan zan yi ƙoƙari in tare. Amma tun da ina da yaƙinin abin da wancan da ya faɗa ƙarya ya kai, kuma dalilan wannan lalle tabbas abin da wannan ka faɗa shi a gaskiya abin da mahaifina yake a kansa, ba dalilin da zai sa in hana shi ya tattauna da shi. Saboda haka don me ya fesa wannan guba, don haka a bari wani inda ya yaɗa guban nan kuma a koma can wurin nan a koma a flushing nata, a wanke ta, amma ba a bar a bugun ba. Wannan ya haifar da su yan bid'a suna nan suna ta kururuwa tare da cewa mun san ƙarya ce suke. Muƙabalar su ma murna suka yi da farin ciki akan da aka tashe ta. Dalili na ƙarshe da za mu ji cewa sun ji daɗin wannan muƙabala shine Abdul Jabbar shi ya nemi a bashi dama saboda gwamnatin Kano bata shirya muƙabala ba. Gwamnatin Kano hukunta Abdul Jabbar za ta yi, kuma ta ɗauko hukunta shi, ta ruhe ƙarancin masallatayensa, ta rusa wajen shirmensa. Shi ya nemi a bashi dama ya kare kansa. Aka ce bisa ga babin adalci an sa rara mai tare da wasu ƙungiyoyin human rights da me. Don haka yanzu muƙabala haƙƙin Abdul Jabbar ce.
Ba haƙƙin malaman sunna ba, ba haƙƙin ita hukuma ba a wannan mahangat. To shi ya ce a bashi dama ya kare kansa, an ka ce an bashi dama ya kare kansa, an sa ranar karewa. To sai ga wani lauya an ce mana mai wani lauya can mai zaman kai ne wanda ba a san ko na ba, ya zo ya sa ƙara a madadin cewa a dakatar da tattaunawa. To abin fahimta nan, ku 'yan kogo, ya nuna haƙƙin da an ka ba Abdul Jabbar, wannan ɗan jarida ya tauye mai haƙƙinsa. Haƙƙin shi na shi cewa a bashi dama ya kare kanshi. Ɗan jaridan nan ko wane ne, Abdul Jabbar ya nemo shi domin ya tauye masa haƙƙi. Saboda haka idan har Abdul Jabbar ba shi ya turo wannan ɗan jarida ba, to ya wa Abdul Jabbar zaluncin da bai kamata Abdul Jabbar ya shige gida ne ya ƙyale shi ba. Eh, shi na shi wannan lauya, afwan, na ce ɗan jarida. Shi wannan lauya ya ƙalubalantai cewa bai gamsu da gwamnatin jihar Kano ta ba shi haƙƙin kare kai ne ga tuhuma da ta yi ga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lauya ɗaya ya sha ya bushi iska ya ce wannan haƙƙin na Abdul Jabbar a jaye shi. Kuma sai Abdul Jabbar ɗaya koma miƙe ce, ha ma masha Allah, madalla, cewa an tauye ma haƙƙi kuma shikenan masha Allah. Sai an tsanga shi su matasan Ahlus sunna su suka hito suna ta kururuwa, kamar da mu ma muka hito yanzu cewa wannan muƙabala da aka dace bai dace ba. Muna son a baka yancin ka, ka hito ka ƙwace yancin ka, sai an yi muƙabala nan da kai saboda yancin ka da an ka da wannan lauyan ya tauye maka, ka kwato haƙƙin ka. Kaga sai Abdul Jabbar yanzu kai an ka biyo bashin ka hito ka wa mutane bayani wannan lauyan ya zalunce ka ko wane ne shi. Saboda an baka gwamnatin jihar Ganduje ya baka haƙƙin ka, lauya ya yi farin ya yi maka tsalanda ya taushe maka haƙƙin ka wanda baka yarda da shi ba. Kaga sai ka sake sa shi ƙara akan zalunta ka da yayi. Amma har yanzu ba a ji bakin shugaban kogo ba. Saboda haka kaga ashe su malaman suna kuna magana ne kawai saboda yaran ku da kururuwa da wasu amayen gari suna ganin kamar an ji tsoron sa ko an fasa muƙabala ko an gudu da sauransu. Ya za a yi zaki ya ji tsoron ɗan bunsuru abincinsa? Saboda haka wannan kenan. Don haka idan Abdul Jabbar ba su da alaƙa da wannan lauyan, ya gaggauta ƙararsa don ya ƙwaci haƙƙinsa. Sannan a ɓangaren su kuma malamanmu da suka ce bai dace ba, to wannan muna kallon su shubha, babu shakka ya dace a tattauna da shi. Ku daina kallon girman Abdul Jabbar, ku kalli girman al'ummar da yake ɓatarwa, ita su ake son a ƙwato. Mutanen da yake ɓatarwa su ake son a ƙwato daga ɓatarsa. Shi ku bar kallon shi ba kowa ne ba. Malamanmu suna cewa mutumin da duk ya haɗa talala ya zagin sahabbai har ya kai ga taɓin Abubakar da Umar da Usmanu, har yanzu gashi ya wuce zuwa ga manzon Allah, yana da wahala ana sauƙa masa tuba. Haka Imam Ahmad bin Hanbal yake faɗa. Zaka ba mu da lokacin Abdul Jabbar, ana kallon jama'a da ya fasa dole a taka mu abin birki. Sannan wannan zama da za a yi da shi, ko an yi zama da shi ya ce ya tuba, abin da ya faɗa ya tuba, to har yanzu abin da hukuncin Allah akan Abdul Jabbar a hille masa kai. Shi ne hukuncin sa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya tuba kuma har yanzu sai an zartar da hukuncin kisa. Ya ana kallon mahangar shari'a. Saboda haka wannan kenan. A taƙaice wannan shine abin da muka fahimta, wannan shine ra'ayinmu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum assalam.